Akwai sakatare na shi uban ƙasar Karakai wanda ya rako su ta tare da su, so za mu ba shi ɗan ce wani abu, sannan a ba ɗaya mutum ɗaya ko biyu kuma su yi jawabin godiya.
أعوذ بالله السميع العليم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة.
Wanda zan yi faɗi shi ne bai wuci godiya ba ga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga shi mai girma kwamishina bisa ga jajirtaccen DPO da Allah da sarki ya sa tura mana shi ga wannan yanki na Bungudu Local Government, wanda mu gaskiya tun da daɗewa kusan shekara 15 da na wuce ba mu taɓa samun DPO wanda ya san kishin talakawa da al'ummar da Allah ya ɗora mashi nauyi irin wanda DPO na Karakai. Domin duk kowane lokaci ko dare ko rana muka sanar da shi cewa ga halin da muke ciki, to da izinin Allah zai yunkura ya yi mana abu da su kuma bai taɓa ɓata lokaci ba. Wannan dalilin shi yasa mutanen gari suka ce mu yi godiya zuwa ga shi mai girma kwamishina da Allah ya sa ya tura min da wannan DPO ga wannan yanki namu na Bungudu Local Government. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Sannan mai girma wannan ƙasa na Karakai yana godiya zuwa ga shi mai girma kwamishina tare da roƙon arziki na a tura mana da jami'an tsaro ko da mota ɗaya aka taimaka mana da su wadda muna kwana da su muna tashi ga wannan yankin namu. To da izinin Allah mutanen Karakai insha Allah muna sa ran cewa za mu samu sauƙi bisa ga halin da muke ciki yanzu. Wannan dalilin shi yasa mutanen Karakai ke godiya bisa ga ƙoƙarin da shi mai girma kwamishina yake yi da kuma jajirtaccen DPO da ya tura mana shi ga wannan yanki na Bungudu. Allah ya saka mai da alheri. Muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai, wanda bai taɓa ɓata lokaci ba ga halin da muke ciki. Idan muka sanar da shi ga halin da muke ciki, to bai motsa, wallahi sai ya ga yadda aka yi. Domin mun kai mutanen mu asibiti, mai girma DPO ya yi tsaye ce bai zuwa gida sai ya ga yadda halin da mutanen gari, sai da ya tabbata kowane patient ya samu karbuwa sannan ya koma gida. Wannan dalili ya sa muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Muna godiya ga mai girma kwamishina, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa a wanye lafiya. Sannan muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara tare da neman taimako da a taimaka mana da buƙatar da muka nema. Allah ya saka da alheri.
Ni a matsayina na direba ina nan bakin junction ɗin Nahuci, aka kira ni aka gaya man cewa ga ɓarayi nan sun shiga garinmu. Ni ko ban tsaya wata wata ba sai ni fantsama sai wurin DPO. 'Yan sanda suna tare ni cewa ina za ni, nace inda DPO nika son a gwada man saboda garinmu ba lahiya, barayi na can sun cika mana gari suna ƙone-ƙone. To shi ne sai aka da daga zuwa na wurin DPO, maganar da muka yi da shi ashe shi har yana nan yana magana da jami'an tsaro. Ina nan sai ya ce to ga ma'aikata na ya gama ni da shi, muka shiga muka tafi cikin garin Karakai. Da zuwa nan nuna masu garin, nace to ni ba yadda in shiga gaba saboda ba makami garin ba. Suka shiga gaba suka sa ni tsakiya. Mun zo sun raba, wasu sun shiga haka, wasu sun shiga haka. Muna zuwa nan daidai mangwarorin garin mu kawai sai aka fara halbin mutane da ma'aikata. Suna halbin mu, suna halbin mu da dai su sun ka taho duk abin da an ka ci tara, sun ka tare komi da komi, hatta dukiyar garin mu an ka kwasa gaba ɗaya da duk abin da an kai mutanen nan an ka haɗa, wallahi ba su da ko kaza garin nan namu ba. Allah ya taimake mu, wallahi waɗanda mutane sun taimake mu, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma halin da ake ciki yanzu, bayan sun ga garin namu shine suka dawo suna biyan waɗanda mutane suna cutata masu, suna ƙone masu kayayyaki, suna harbin su. Ga ma wannan mutum ɗin shi ma an halbe shi ga ƙafa. To ashe ranar ko da suka zo shi DPO ma yana cikin garin tare da mutane ne, shi ne ya yi ayar ya jagoranci abin suka tafi can wajejen inda sun ka aje motar su akwai tsawon kilomita ya kai 6, suka taka da ƙawar suka isa har gidajen waɗanda mutanen da sun ƙwace waɗannan mutane. Saboda haka muna godiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Sani Bagobiri Karakai. Yau ga mutanen rubutu.
Alhamdulillah, ni ne Abdullahi Tukur
Ni ne wannan abu ya faru lokacin ƙarfe 2 da yi, an kai ƙarfe 1:30 da wasu mintota. Ina bisa shewa, ina ɗan tona ɗan haki hakan ga kawai sai mun ka ji harbi bakin gida. To mun san da su Karakawa bisa ga godiyar Allah, bisa ga taimako na Allah. To lokacin duk da mun kai koken mu gare su suna taimaka mana. To bisa ga ikon Allah na hita da waya da buga masu a taimaka mana da bisa ga waɗanga su DPO da sauransu. To malam, ko da nake ta ai sai ne tuntu da wannan mutum. To ban zai ba shi waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun yana nesa garin har ya kawo garin ban ba shi waya ba. Bawan Allah nan irin shi rai mai rai bawan Allah ne. To irin tashi bauta. To da ya matso kusa da rabban dai ba shi wayan nan ba sai ya samu hanyar haka. To na sai wani wuri na samu ragga na taɓa da ƙafar nan na dai na kwanta. To cikin ikon Allah dai bisa ga dai sun kare kai da dai akwai ƙoƙari, alhamdulillah. Kuma su bayan ƙoƙarin su kuma ga magoya baya waɗanga jami'an tsaro da Allah ya taimaka mana kuma sun ka taimaka mana. To sai ga su sun kawo, ina cikin wasu ɗan kara sai na hito. Na ce su matso. Ina jin wani yaro can na kuka, ina jin wani nan na kuka. To don Allah su taimaka su kewaya. Ga wuta kuma ta tura da kyau. To shikenan wannan yaro ashe kai sun harbe wancan. Ba a sani ba. Ba a gane ba. Shi kuma ga yarinya, ita kuma ga yarinya ta ga wuta ta kama gida. Tana kuka ta hito ta hirgici ta baɗa. To ni dai daga haka nan ɗin an ka lallaɓo ni an kai asibiti da ni. Eh, daga haka nan an ka lallaɓo ni an kai asibiti da ni. To alhamdulillah jama'a mun gode, mun gode. Jama'a Rugar Tudu da Karakai suna godiya bisa gare ku. Ubangiji Allah ka ƙara mana taimako. Wannan al'amari Allah ka jaye mana shi. Waɗannan matsaloli Allah ka jaye mana shi. Allah ka mana maganin haka.